أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce haskakawa ta huɗu. Kuma taken wannan haskakawa ta huɗu shine Ubangida da yaransa tazarcen zamani. Wannan shine taken, Ubangida da yaransa tazarcen zamani. Kafin mu shiga a cikin wannan haskakawa ta huɗu, ga matashiya. Kar ku manta masu saurare, a haskakawa ta farko na haskaka muku cewa cikin masu neman su jagorancin jihar Katsina a matsayin gwamna, mataimakin gwamna, sanata, ɗan majalisar tarayya da na jiha, kada ku biye masalahar fuska, don fuska daban zuciya daban. Na ankar da ku kada ku biye ma babban riga ko kaftani ko kot, don a cikin babban riga da kaftani da kot ana samun mahaukaci. Kuma na ankar da ku cewa a cikin babban riga da kaftani da kot ana samun 'yan wiwi, ana samun 'yan ganja, 'yan ƙwaya, 'yan totalin, 'yan kodin, 'yan cucu, 'yan giya, 'yan diazepam, 'yan Rohypnol. Na ce ku yi hankali. Ya kamata zuwa yanzu mutanen jihar Katsina musamman muke so kuma mu tuna illar da shugabanni masu shaye-shaye za su iya ma jiha, da shugabanni 'yan wiwi da 'yan shalisha da 'yan totalin da 'yan fenta da 'yan kodin da 'yan cucu da 'yan giya da 'yan diazepam da 'yan Rohypnol. Mu kiyaye, mu san cewa haɗari ne. Kowa duk mun san haɗarin masu maye, masu shaye-shaye in suna riƙe da ragaman mulki. Don ita giya da dukkan kayan maye in dai aka same su a wajen shugaba, to babu wata ɓarna da baya iya yi, saboda ita suna gusar da hankali ne. Na biyu, su wane ne wa'annan yara da ubangidansu? Sanin kowa ne cewa jam'iyyar APC mai mulki a jihar Katsina yanzu, ɗan takararta mai neman gwamna shekara 2023 Dikko Raɗɗa ya ɗauki Faruk Lawal Jobe a matsayin wanda zai goya masa baya mataimakin gwamna a wajen neman zaɓen wannan shekara mai zuwa. To haskakawa yau ta karkata ne akan Faruk Lawal Jobe. Dama ne muku alkawarin duk wanda ya fito ɗauki ɗan takara mataimaki za a haskaka muku. Faruk Lawal Jobe, kalami na gaskiya na kai tsaye shine wallahi tallahi maƙaryaci ne. Shi kuma duk wanda ya yi ƙarya sai ya yi cuta. Duk wanda ya cuta sai ya yi ha'inci. Duk wanda ya yi ha'inci sai ya yi sama da faɗi. Duk wanda ya sama da faɗi sai ya yi haɗama, sai ya yi ruwa. Wannan sunna ce tabbatatta. Me yasa na ce maƙaryaci ne? Duk mutumin da ka sani a duniya sau ɗaya aka haife shi kuma rana haihuwa ɗaya yake da ita. Amma Faruk Jobe Lawal ya je bankin Skye Bank ya buɗe account, ya ce ranar haihuwarsa 3 ga watan 6 1965. Sai kuma ya sake komawa Skye Bank ya ƙara buɗe wani account, sai ya ce ranar haihuwar shi 1 ga watan 1 1910.
Sai ya ƙara zuwa Skye Bank ya ce kwana ranar haihuwarsa 7 ga watan 1 1980. Sai ya je UBA, sai ya buɗe account, sai ya ce ranar haihuwarsa 2 ga watan 8 1965. Ya sake koma UBA, ya ce kwanan ranar haihuwarsa 7 ga watan 9 1975. Bi ma'ana yana da kwanakin haihuwa masu bugun juna kala biyar. Duk wanda ya ƙarya ranar haihuwarsa, wallahi in dai za ka ɓoye ranar da aka haife ka, to ba abin da ba za ka ɓoya ba. Wannan shi ne tabbataccen magana. Kuma akwai account numbers, akwai bankuna. In ya ƙaryata, na ƙalubalance shi fito ya ƙaryata. Zan buga account numbers, na taɓa buga su, kuma zan buga balance ɗin da ke ciki in tambaye shi ina ya samu wa'annan kuɗin. Na biyu, wallahi maha'inci ne, kuma ha'inci bayyananne. Akwai hukuma mai kula da ɗabi'un ma'aikata na gwamnati da kuma waɗanda ke riƙe da mukamai na gwamnati, ana ce mata Code of Conduct Bureau. Akwai wani matsayi da za ka kai a aikin gwamnati, ko kuma dukkan wani wanda aka ba wani matsayi, misali na kwamishina, dokar ta ce sai ya je ya anso fom daga wannan ma'aikata, sai ya cika, ya faɗi sunansa da kwanan watan da aka haife shi da yarensa da jiharsa da ƙaramar hukumarsa da addinin da yake bi, kuma ya ba da jadawalin dukkan abin da ya mallaka, tun daga gida har motoci, har duk wani abin hawa, har gonaki, har fulotai, har kuɗin da yake da shi da akawunt ɗin shi, da kuma inda duk yake da akawunt ya rubuta bankin da lamba akawunt da kuɗin da ke ciki a lokacin da yake cika wannan fom ɗin. In yana da wani hannun jari na shaya ko a kamfaninsa ko a wani kamfani, sai ya bayyana. Na samo wannan takarda wadda Faruk Lawal Jobe ya cika lokacin da ya zama kwamishina. Wa'annan account da ya buɗe da sunansa a Skye Bank da UBA, wallahi billahi bai saka su a ciki ba, ba sa cikin wannan takardun. Hilayen da ya mallaka da gonakin da ya mallaka da kamfanoni da ya mallaka bai faɗe su a ciki ba. Kuma idan ɗan jiha zai je nemo takardar alama yana biyan haraji kowace shekara, ya kamata duk abin da ya mallaka na gida, na hili, na gona, ko da hilin ƙwace ne, ko da hilin ha'inci ne, ko da gona ha'inci ce, da kamfani da shaidar da yake ita cikin kowane kamfani, wajibi ne ya ga masu haraji a tantance shi, a yanka mai haraji, a ba shi takardar haraji. Fom da ya cika na nan jihar Katsina na neman takardar haraji, certificate na haraji, da yawa daga cikin abubuwan da suka bayyana abin da ya mallaka bai faɗe su a ciki ba, amma kuma an ba shi takardar haraji. Misali, a can Abuja bai gaya musu cewa shine mai kamfanin Ijaba Farms Limited, wanda ya je ya buɗe akawun na wannan Ijaba Farms Limited a Fidelity Bank. Ga account number ɗin: 4011110034. Wannan account ɗin Fidelity Bank, in kun buga za ku ga Ijaba Farms Limited. Ijaba Farms Limited kuma mallakar Faruk Jobe ne da iyalinsa. Sannan akwai Ijaba Academy, ya je UBA ya buɗe mata akawun mai 10195524772. Sannan akwai Gobarau Security Limited, ya je Skye Bank ya buɗe mashi akawun mai lamba 4090879330. Sannan shi ke sa ma akawun ɗin Algon Katsina hannu. Akawun ɗin a Union Bank yake, kuma ga lamba akawun ɗin 00223522.
05. Wannan account ɗin Algon shine aka saci kuɗi biliyan 7 daga kuɗin jihar Katsina aka zuba a cikin wannan account ɗin Algon. Wannan account ɗin Jobe ke sa mai hannu, yana da cikin masu samu wannan account ɗin hannu. Duka wa'annan bai yi bayanin su ba a Code of Conduct Bureau a Abuja. Dukkan su bai yi bayanin su ba a ina? A nan jihar Katsina lokacin da ya je neman a bashi takardar biyan haraji. Wannan fa kaɗan ne daga ciki. Me yasa na ce kaɗan daga ciki? To ai yanzu haka zaman da ake yi, Faruk Lawal Jobe banda account ɗin wannan kamfanonin nashi wanda yake samu hannu wanda ya ɓoye, banda account ɗin shi mai sunayen shi wa'anda aka bayyana muku, yana sanya ma account 42 hannu. 42. A Fidelity Bank kaɗai akwai account da yake samun hannu guda 25. A First Bank akwai account da yake samun hannu guda 13. Menene sunan account ɗin? Akwai mai sunan Ɓaure Microfinance, akwai Janzama Microfinance, akwai Fa'ida Microfinance, akwai Iya Zakari Microfinance, akwai Safana Microfinance, akwai Jibiya Microfinance, akwai Ɓaure Microfinance, akwai Sabuwa Microfinance, akwai Matazu Microfinance, akwai Sarkin Kudu Microfinance, akwai Ɓatagarawa Microfinance, akwai Kankara Microfinance, akwai Dutsen Ma Microfinance. Wa'annan dukkan ƙaramar hukumar da ke Katsina lokacin PDP mai wucewa ƙarƙashin Shema aka buɗe wannan bankunan mutane marasa ƙarfi don mi yadda idan an biya albashi ba sai mutumin Jibiya ba Tsari Ɓaure Sandamu sai sun zo Katsina su anshi albashi ba. Sauƙi ne aka kai ma kowa idan an biya albashi ya je wannan wurin, nan ne a nan ne albashin shi yake je ya karɓi kuɗin shi a wurin. Gwamnatin Shema ta zuba kuɗin jari fiye da miliyan 500 wajen ƙirƙiro wannan bankuna. Yau an farka, dukkan bankunan nan sun mutu ƙarƙashin wannan gwamnatin ta Masari. Kuma ba ko sisin kwabo na wannan kuɗin jarin da Shema ya zuba fiye da miliyan 500. Ina ganin shi yasa ake son a yi dakan ɗaka shi ka ɗaka. Tsoro ne yasa aka ɗauko duk karaɗa, tun da dama yaron Masari ne na ƙud da ƙud. Ya yi mashi ma shugaban ma'aikatan gidan jihar Katsina, ma'aikatan gidan ma'aikatan gidan gwamnatin Katsina kafin ya kai shi Abuja. Jobe kuma yaron sa ne yanzu dakan ɗaka shi ka ɗaka, kwamishina ne. Kun ga ma'ana in a ce za su zaɓi kuma in Allah da ba za su zaɓi ba, ba yadda za a yi da duk kwaraɗa da Faruk Jobe su binciki ɓannar da aka yi ake yi a cikin wannan gwamnatin ta APC da jihar Katsina. In akwai mai tunanin idan wa'annan bayan Allah sun ci zaɓe za su binciki Masari, duk mai irin wannan tunanin wallahi ya ta ƴan kwatan gidan mahaukata ya kai kansa da kansa. Wannan shine magana ta gaskiya. Shi yasa ake taɓarin waye za a ba wa ke ba za a ba ba. Shi yasa ake ta wannan rufa-rufa aka ɗauko 'yan cikin gida. Yadda za su yi yadda za su yi rufa-rufa su rufa asiri. To shi asiri ba mutane ke rufa shi ba, wallahi Allah ne ke rufa asiri. Ita ɓannan nan kowa ka ɗauka a jihar Katsina ai ya san dai ba a yin talauci irin wanda ake Katsina sai idan an yi ɓanna a gwamnati. Ba a rashin tsaro irin wanda ake a jihar Katsina sai idan akwai ɓanna da aka yi ta kuɗin tsaro. Makarantu ba za su lalace ba in ba an yi ma kuɗin makarantu wadaƙa ba. Asibitoci ba za su lalace ba in ba an yi ma kuɗin kiwon lafiya wadaƙa ba. Yara 'yan mata da samari ba za su yi ta zariya a cikin gari ba aiki ba in ba an kashe dukiyar da ya kamata a samu ayyukan yi a ba samari da 'yan mata ba. Kowa da ya san a jihar Katsina yanzu babu wanda hankalin su yake kwance. Da wanda hankulan suka tashe ƙauyuka ne, yanzu abin ya zo binni, kowa firgice yake.
Dama an ƙi ɗaukan matakai ne saboda abin ƙauyawa ya shafa marasa galihu. To yanzu ya shigo cikin birni, babu wanda ke da garanti a jihar Katsina. Kullum tambayar da nake, wai yanzu idan masu neman kujerar gwamna da mataimakin gwamna da sanata da ɗan majalisa na tarayya da na jiha 'yan APC, don Allah idan sun tafi neman yaƙin zaɓe, har in za su iya zuwa neman yaƙin zaɓe ɗin, wai don Allah in sun je, wanda dalili za su ba da na ku zaɓe mu? Ku zaɓe mu a ida kashe ku, ko ku zaɓe mu talauci ya ci gaba, ko ku zaɓe mu 'ya'yanku su ci gaba da zama ƙasa a makarantu, ko ku zaɓe mu asibiti ya gagare ku, ko ku zaɓe mu gonakinku su gagare ku zuwa, ko ku zaɓe mu a ci gaba da sata ku. Dan dai wannan shine tambarin wannan gwamnati APC a jihar Katsina. Ya rage ma mutanen jihar Katsina masu hankali, masu hangen nesa, masu natsuwa, masu haƙuri, cewa an sha ku kun warke, kun saka hannunku sau biyu a cikin rami, kun saka a shekara ta 2015, kuka saka a ciki, maciji ya sare ku. Wasu suka rayu, wasu suka kasara, wasu suka mutu. Aka zo ba ku daddara ba, shekara ta 2019 kuka sace kuma wannan ramin da kuka zuba, kuka zura hannunku. Macijin nan guba ta ƙara taruwa, ya ƙara sarinku. Har yanzu kuna jinyar wannan sarin na 2019. Da yawa sanadiyar wannan sari jarinsu ya kare. Da yawa sanadiyar wannan jari sun gudu sun bi ƙauyukansu. Da yawa a sanadiyar wannan sari an sace su sun zama bayi a cikin daji. Da yawa a sanadiyar wannan sarin suna ji suna gani in ba su lafiya ba su da kuɗin zuwa asibiti, kuma ba su iya zuwa asibitin gwamnati nan ba abin da za a yi masu. Da yawa suna ji suna gani makaranta ta gagar 'ya'yansu, makarantu sun mutu saboda manya-manyan jami'an gwamnati ba sa zuwa makarantun, 'ya'yansu ba sa zuwa makarantun gwamnati, in ba su lafiya kuma ba sa zuwa asibitin gwamnati. Shi yasa makarantu da na gwamnati da asibitin gwamnati suka lalace suka mutu murus. A sanadiyar wannan sarin fa ne ba ki bacci, ba ka bacci, ba ku bacci, hankalinku ke da shi. A sanadiyar wannan sarin maciji ne fa tafiya da dare ta gagara, da rana ma sai mai ƙarfin hali. A sanadiyar wannan sarin ne ya sa rai ya zama arha. In kana son ka san rai ya zama arha, ka tambayi mutanen Jibiya, wanda an kashe iya ba iyaka saboda kawai buhun shinkafa, saboda katin na makaroni, saboda buhu na takin zamani. Rai ya yi arha, mutanen Jibiya sun fi kowa sanin cewa rayukansu arha suke. In kana son ka san rai bai da arha, rai bai da tsada, ka tambayi mutanen Sabuwa ko Ɗan Musa ko Safana, kai nan Dutsen Ma, kai ka je Kankiya, kai ka te Ɗan Dume, kai ka tafi Kankara, kai ka tafi Kurfi. Duk inda ka je za a gaya maka hankali tashe yake, in ma an kashe ka an kashe banza, ba inda za ka je ka kai kuka a saurare ka. Masu saurare, Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan wani mulki ko wata daula ko wata hukuma ko wani jagoranci wanda ƙarƙashin jagorancin nan ko ƙarƙashin daular nan ko hukumar nan ko mulkin nan, idan an ci zalin ɗin talaka ko an mai ƙwace ko an cuce shi ko an tada mai hankali ko an nuna mashi fin ƙarfi ko an saba mai alƙawari, ba inda zai je ya kai kuka a share masa hawayensa, a biya mashi bukatarsa, a ƙwato mashi hakkinsa, a cika masa alƙawarinsa, sai dai ya kai kuka zuwa wajen Allah, don shi Allah ne kaɗai zai saurare shi. Kunnuwan masu hukuma sun daɗe, ba sa sauraron kowa, ba sa jin kowa, ba su tausaya ma kowa. Manzo Allah yana cewa duk inda wannan mulkin yake, ko wannan hukumar, ko wannan jagorancin, ko wannan daular, har abada ba kwanciyar hankali a cikinsu, ba nasara, ba ci gaba, ba natsuwa. Abin da ke biyo baya kullum, wannan hukumar da jagorancin nan Sai dai su ta ganin tashin hankali bayan tashin hankali, firgici bayan firgici, tsoro bayan tsoro, fargaba bayan fargaba, jin kunya bayan jin kunya, tashin hankali ba tashin hankali, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci. Wannan ita ce sunna kai shugaba. In dai ƙarƙashin ka za a yi zalunci, a yi cuta, a ci amana, a yi sata, kuma ka ƙi tsawatawa, kuma kana gani ana yi, kuma tallaka ko oho, ka shirya wallahi. Mulki in za ka yi mulki na rayuwar Annabi Nuhu alaihi salam, wallahi wannan mulkin har abada ba za ka ji daɗinsa ba, har abada ba za ka samu nutsuwa ba, har abada ba za ka samu farin jini ba. Kullum sai dai ƙiyayya tsakaninka da waɗanda kake shugabanci. Mutanen jihar Katsina, ku farka, ku faɗaka, ku hankalta. Akwai shirye-shirye na ana ta yi, ana so abin malamai wa'anda har yanzu ba su fahimci inda aka shiga ba, a zo a yi ta sharri, a yi ta wa'azi a kan mumbari, ana ɓata wasu 'yan takarkari wanda ba 'yan takarkarin APC ba. Malamai, idan an tunkare ku da kuɗi ku yi wannan aika-aika, ku anshi kuɗin nan, amma kada ku yi, dan in kun yi wallahi ƙaiƙai ne koma kan masheƙiya. Kuɗi kuma ku ansa, ran lahira insha Allahu balance za a yi muku. Sannan mutanen jihar Katsina, ku diba duk 'yan takarar da suka fito, ku diba damarsu, ku diba hagunsu, ku diba gabansu, ku diba bayansu, ku diba a cikin ayarinsu. Duk waɗanda kuka ga a cikin ayarinsu akwai masu tarihin luwaɗi, akwai masu tarihin kawalci, akwai masu tarihin kai komo, akwai masu tarihi na annamimanci, wallahi ku yi hankali da su. Kuma ku diba idan akwai masu kumfan baki, shaye-shaye suke yi. Idan akwai masu yawan ladabi su ta durƙushe-durƙushe, shaye-shaye suke yi wallahi. Ku hanka, ku hankalta, ku farka, ku farka, ku hankalta, ku faɗaka. Wannan ramin macijin na nan ya dawo da wani sabon salo, an yi mashi siminti, an mai ƙofa. Lokaci na ake jira a buɗe, ka sa hannunka a ƙara cizon ka na uku. Kuma wallahi mutanen jihar Katsina, ku san cewa wanda zai iya baka babbar riga ko ya ce zai baka babbar riga, ka diba ta wuyansa. Wanda ya ce zai ba haka ne, ka diba ta wuyansa. Wanda ya ce zai baka takalma, ka diba na kafarsa. Faruk Lawal Jobe ba, wallahi tallahi ko a cikin zuri'arsa ba zai iya kama ku ƙuri'u ba. In kuma ƙarya ne, ka je ka tambayi Suleiman Lawal Jobe, Baba Manu, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, ka tambaye shi zai jefa ma jam'iyyar APC inda wansa yake takara a matsayin mataimakin gwamna. Ko ka tambayi Murtala Lawal Jobe, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, ko ka tambayi Hamisu Hashimu Jobe, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, ka tambaye su, sanannu ne a kankara, za su yi ma wansu uwa ɗaya uba ɗaya ƙuri'a in zaɓe ya zo. Ko kuma ka tambayi Mustapha Lawal Jobe, baban Faye, ubansu ɗaya, ko ka tambayi Suraja Lawal Jobe, ko ka tambayi Aisha Lawal Jobe Indo, ko ka tambayi Rabi'a Lawal Jobe Anti Rabi, za su yi mu wannan wan nasu ƙuri'a idan zaɓe ya zo, ubansu ɗaya. Ko ka tambayi 'yan uwan ubansa irin su Isa Sa'idu baban yara, ko Sadi Abdullahi ɗan Union, ko Isa Kabir Dabo mawaƙi, ka tambaye su za su yi ma Faruk Lawal Jobe ƙuri'a idan zaɓe ya zo mai zuwa. Ko kuma ka tambayi kawunansa ko gwaggonsa, ka tambayi gwaggon shi Hajiya Binta Hajju, ko ka tambayi Shamsu Abu Gusau, ko ka tambayi Jamilu Mai Kaji, za su yi ma wannan ɗan uwan nasu ɗan nasu ƙuri'a. Kai kamata tambayi mutanen unguwa irin su Kabir Tanimu sun faɗa. Kabir Tanimu, a tambayi Kabir Tanimu, ko a tambayi Babawo ɗan sanda, ko a tambayi Abdul Tobe, ko a tambayi Hajiya Wasila Tanimu, ko a tambayi Aminu Magaji Wizi, za su yi wannan ɗan garin nasu ƙuri'a, za su jefa mai ƙuri'a.
Ba za su jefa ba, a tambayar su an san su. Saboda mi? Saboda shi inuwa giginya ne, na nesa ke amfana da ita. Mutane ga karma in suna da hankali ba za su zaɓe shi ba. Saboda mi? Ku diba filaye da gonakin makarantu da ya mallake kawai saboda yana kwamishina. Da an ga fili a mallake nawa ne, da an ga fili a mallake nawa ne, filin da ya kamata a faɗi da makarantu, malaman makarantu su yi noma samu abinci, ya handame ya mallake. Irin wannan ne zai muku shugabanci, jama'a? Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalanu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.